Shin ana yunwa a gari?
Kwarai kuwa, kai ana yunwa. Idan ba ana yunwa ba Allah ya tsina.
Yunwa sosai ma.
Da akwai ta.
Ai mu ne muka sai matsala ai.
Gaskiya dai ba kamar wannan shekarar.
Dan ni kaina a yanzu haka zancen da nake maka, tun safe da na fito ko abin karin kumallo ban ba su ba, saboda babu wani abu a hannuna.
Tabahuwa, ‘yar Gusau, Jo'an a larabce ko kuma da harshen 'yan China, wanda muka fi sani da yunwa, ba yau ta fara zama annoba ba. Ta kashe mutum miliyan 1 a ƙasar Ireland, ta kuma yi sanadiyar mutane miliyan 5 a Rasha da na kusa da gida Biafra, yunwa ta tafi da mutane sama da miliyan 2. Yanzu da annobar yunwa ta fara addabar mutanen Najeriya, tambayar anan ita ce a wani hali mutane suke ciki?
An ya ciye. Ale.
Aminu Hussein Muhammad maɗinki ne, amma yanayi na tarwatsewar tattalin arzikin Kano ya sa ya koma ɗan gwangwan. Kuma da wannan sana'a ya dogara domin cin abinci a halin yanzu.
Ina da.
Wai ana yunwa a gari?
Kwarai kuwa, kai ana yunwa. Idan ba ana yunwa ba Allah ya tsina.
Wace irin yunwa ake?
A yalla bai ka gane irin yunwar da ake, ka gane ko a tarihi Allah aka zo zamanin nan to sai an bada tarihin wannan yunwar da ake a gari. Dalili saboda ni na gani ido da ganin ido, yaro ya saci buredi da gudu da ƙyar muka kamo ɗan iska. Buredin mai mu muka ka ni ne nan ma na kamo shi. A to ai bakin sa bane. Eh, sana'a mana. Ba a yan garin ne ma. Yanzu gurasa, a yanzu gurasa ta koma abin me yasa kake ci? A yanzu gurasa ka gane BIP abinci ce. Saboda Allah sai a kwan a wuni wani bai ci ko me ma zan ce ma ba ko mun yanzu Allah ne ba da shi, amma ba gurasa ta samu ai godiya.
Muktar Halliru na sai da kayan awo a kwanar Ɗisa da ke cikin ƙwaryar birnin Kano.
Akwai masu sayan kwano 10, kwano 20, to yanzu dai saboda yanayin rayuwa kaga yanzu sun dawo kwano 5. Wani mai gobe 20 za a ga dawo 10, mai 10 ya dawo 5, wani ma 2 zai saya ko 3. Sakamakon ba kuɗin kuma ga kayan sun yi tsada.
Usman mai markaɗe ma ya ga gagarumin canji.
Yanzu ma markaɗen ma yanzu an rage kawo shi, ba ko ina ne suke kawo shi ba. Wasu suna kawo na 100, yanzu bai fi su kawo na 30 ba ko na 50.
Maman Habiba na sayar da abinci a kwanar Freedom.
Bai ci baka debo mana ruwa ka wanke shi fa. Da abinci doyan da za mu siya 2,000 a da waje wata ɗayan da ya wuce. To yanzu za mu ba da 3,000, daidai da za mu kwashe na 2,000 ma ba mu samu kwade na 3,000 ma baya kaiwa yanzu. In muka ce za mu canja hannu, mutane ba za su siya abinci ba. To dole haka muna hakura. Abin da muka samu mu ba yara shikenan. Wani lokaci muka sa hannu muka ci na ya mun ba su na rana da yamma muka cire a cikin abun, sai dai mu hakura ko mu je kasuwa mu ci bashi. In ba haka ba kuɗi ba sai dawo ba. Abinci kenan muka gama dafawa. Ne gaskiya mutane suna sha wahala, suna sha wahala gaskiya, suna sha, suna kai ma Allah Ubangiji kawo mana doki. Ba daji gaskiya, ba daɗi. Shinkafa mafi muni a kasuwa na ƙarshe shine 3,000, 3,000. Kaga wannan shinkafa yanzu, kaga kwano sa 3,000 ne, 3,000 ne.
Yanzu shi wannan me ake kiran shi wannan shi?
Ba sai suna gashi dai gaure gaure haka, ba sai sunansa ba, gashi dai ba.
To ba mutane kaɗai wannan yunwa ke shafa ba.
Ai dusa ma ta yi tsada sosai, sai ana yi ana lallaɓawa. Shi ma doki yacce yake samu da baya samu yanzu gaskiya. Dusa ta yi tsada sosai sosai, dan yanzu dusa ta kai 11,300, abin da ake sayar ita 2,500 buhu 3,000, yanzu 11,300.
Ko a lokacin da ba a shiga matsalar yunwa ba, almajirai na fuskantar ƙalubale na abinci.
To sun yawa, wa yake siyo musu abinci? Wanda ya siya bai koshi mai na shi na almajiri, sai mai ƙarfi hali mai gito sai ne yake ci mai rage musu loma ɗaya. Fiye da na da wani sai ce ki ba almajiri na 500, ki ba su na 1,000, amma yanzu babu wanda ci ma bai koshi ba ma bele almajiri almajiri.
Sai ce yara ku yi haƙuri kawai, ba kuɗi.
Tarihi ya nuna duka gagarumin juyin juya hali da aka samu a duniya sanadiyar yunwa ce. Shi yasa akwai fargabar cewa idan aka ci gaba tafiyar da ƙasar a irin wannan yanayi, to za a iya shiga halin da ba a so.